Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Babangida, kuma ni ne zan gabatar da shirin. A yau za mu gabatar muku da tarihin marigayi Muhammadu Dikko Yusuf, wanda aka fi sani da MD Yusuf, tsohon babban sufeta janar na 'yan sandan ƙasar nan, ɗan siyasa kuma ɗan sarauta. Muhammadu Mai Gari, ɗan magajin garin Katsina Yusufu Lamba, ɗan sarkin Katsina Muhammadu Dikko, sarki na farko a jinsin Fulanin Sulubawa, ɗan tafarki Muhammadu Dahiru, ɗan Durbi Muhammadu Gidado. Allah ya baiwa MD Yusuf ɗaukaka a ƙasar nan da ma wasu ƙasashen Afirka da dama. An haifi Muhammadu Dikko Yusuf a birnin Katsina a ranar 10 ga watan Nuwamba shekarar 1931, kuma jika ne ga sarkin Katsina na wancan lokaci, wato Sarki Muhammadu Dikko. MD Yusuf, wanda ake yi wa laƙabi da sunan Mai Gari, ya shahara ƙwarai a tsakanin ɗalibai yayin da yake a elementary da kuma makarantar middle na Katsina. Har lokacin mutuwarsa, mafi yawancin abokanansa tun na ƙuruciya ne. Ya je Kano a shekarar 1947 domin yin karatun sakandare a makarantar koyon darussan Larabci, wato School of Arabic Studies, na shekaru 4. Amma a yayin da ya je makarantar an canza wannan manhaja. Ya yi shekaru 2 yana koyon Turanci da Larabci da kuma wasu darussa na musamman kamar tarihi da ilimin addinin Musulunci. Kamar yadda yake kuma, a shekaru 2 na ƙarshe ana buƙatar ɗalibai su zaɓi sashen da za su ƙware a kai, ko dai sashen shari'a ko na malanta a gundumar Arewa, wato Northern Region. Bayan kammalawa da School of Arabic Studies, MD Yusuf ya fara aiki da Native Authority a nan Katsina, inda ya yi aiki daga shekarar 1949 zuwa shekarar 1954. Kana ya halarci cibiyar koyon gudanar da mulki inda ake koyar da harkokin gudanarwa a birnin Zaria. Ya samu ƙarin mukami tare da canjin wajen aiki a shekarar 1954, inda ya koma Native Authority ta gundumar Arewa, a inda daga nan ya je Oxford ta Burtaniya domin halartar darasi na musamman ga jami'an gudanar da mulki a Christ Church College da ke Burtaniya. Ya dawo Najeriya a shekarar 1957, a inda aka tura shi Ilorin a matsayin mataimakin District Officer, wato DO. A shekarar 1959 ya sake komawa Kaduna, amma yanzu a hukumar ɗaukar ƙananan ma'aikata ta gundumar Arewa, a inda ya yi aiki a matsayin mai ɗaukar ƙananan ma'aikata 'yan Najeriya a yunƙurin maye gurbin Turawa da 'yan Najeriya a ma'aikatan gwamnati, wanda gabatowar samun 'yanci ta haddasa duk faɗin ƙasar. A shekarar 1961 an tura shi birnin London domin ɗauko ma'aikata waɗanda za su yi aiki a arewacin Najeriya bayan da aka samu 'yancin kai, kamar dai yadda kowane ɓangare na ƙasar nan ya tura ɗaya daga cikin haziƙan ma'aikatansa domin dawowa da 'ya'yan ɓangaren. Yana cikin gudanar da aikinsa ne a London ta ƙasar Burtaniya sai ya samu wasiƙar da ke yardar masa da cewa a yanzu an yarda ya yi canjin aiki zuwa gwamnatin tarayya, amma fa a matsayin ɗan sanda. Wannan saƙo ya ba shi mamaki matuƙa, saboda bai taɓa ƙudurta yin duk wani aikin ɗamara ba a rayuwarsa. Amma kuma ya kasance cewar ɗaya daga cikin matsanantun buƙatu bayan samun 'yancin kai shine maye gurbin hafsoshin Turawan Ingila da ke aiki a rundunar 'yan sanda, musamman ma sashe na musamman tattara bayanai. Tsakanin shekarar 1962 zuwa 1964, MD Yusuf ya halarci kwas mai zurfi a fannoni daban-daban na aikin 'yan sanda. Daga nan an tura shi Kaduna a matsayin mataimakin kwamishinan 'yan sanda, a inda a shekarar 1965 ya zama kwamishinan 'yan sanda. Yana riƙe da wannan mukamin ne aka yi juyin mulkin farko a ƙasar nan, wato juyin mulkin 1966. A watan Maris na shekarar 1966 ya kasance yana shugabancin sashe na musamman na hukumar 'yan sanda to Lagos har zuwa watan Yuli na shekarar 1975, a inda a cikin waɗannan shekaru 4 ya yi aiki da gwamnatocin Janar Murtala Ramat Muhammad da kuma gwamnatin Janar Olusegun Obasanjo.
MD Yusuf ya fara sha'awar siyasa tun lokacin zamansa a Kano, kasancewar yana halartar tarurrukan Malam Aminu Kano da sauran 'yan jam'iyyar NEPU, abinda ya bashi ƙwarin gwiwa ƙungiyar ƙwadago a Katsina ta farko, wannan a shekarar 1951. Bayan yin ritaya, MD Yusuf ya ci gaba da fafutukar ganin Najeriya ta koma ƙarƙashin mulkin farar hula bayan juyin mulkin da aka yi wa gwamnatin Shehu Shagari. Babban mukamin da ya fara riƙawa bayan ajiye aikin 'yan sanda shine shugabancin kamfanin ɗanyen man gas na ƙasa, wato NLG, wannan a ƙarƙashin gwamnatin riko ta Ernest Shonekan a shekarar 1994. Bayan da gwamnatin Janar Sani Abacha ta karɓi mulki a hannun Ernest Shonekan, sai ta rushe dukkan manyan sassa-sassa na gwamnati tare da duk shugabannin da ke riƙe da manyan mukamai tun lokacin Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Janar Sani Abacha ya sauke su. Ma wani abin mamaki, Turawan da ke aiki a ƙarƙashin kamfanin ɗanyen man gas na ƙasa wanda ke ƙarƙashin jagorancin MD Yusuf ɗin suka yi allambarin cewa ba za su aminta da a saukar da shugabansu MD Yusuf ba. Manyan Turawan sun yi ƙoƙarin ganawa da Janar Sani Abacha, a inda suka gaya masa cewa lalle kam idan aka kori MD Yusuf, to su ma ba za su zauna a wannan mukami ba. Turawan dai daga ƙarshe su ma tafiyar suka yi suka bar ƙasar. MD Yusuf ya tsunduma fagen siyasa, yana neman a tsayar da shi takarar kujerar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar Grassroots Democratic Movement, GDM. Ya faɗa cewa buƙatar 'yan Najeriya masu kyakkyawar aniya ga ƙasarsu ta sanya ya fito domin ya taimaka a tabbatar da gwamnatin dimokuraɗiyya ingantacciya a ƙasar nan. Haka kuma a lokaci guda ya faɗi cewa ya lura da ƙaruwar tsoro da ya ƙudundume 'yan siyasar ƙasar nan tun shekarar 1993, yana mai fatan warware wannan matsala ta hanyar fitowa ya yi jagaba wajen takarar siyasa domin nuna wa ƙasar nan cewar har yanzu a lokacin yana nan tare da wannan ɗabi'a ta sadaukar da kai tare da aiki tukuru. Cin Janar Abacha, jam'iyyu huɗu daga cikin biyar da ake da su duk sun tsayar da Abachan takara. Kowa yana jin tsoron ya fito ya ce yana son shugabancin ƙasa. Da MD Yusufu ya ce shi zai fito. Mafi yawancin 'yan siyasar lokacin waɗanda aka hana su motsi ko faɗin ra'ayoyinsu, fitowar MD Yusufu ta ba su damar shiga gidajen rediyo da talabijin mai hoto har ma da jaridu domin faɗin ra'ayoyinsu na rashin goyon bayan tazarci da Janar Sani Abacha ke ƙoƙarin yi. Wannan ya bayar da dama aka fara ruruta wutar rikicin cewa dole sai an bari wasu 'yan takara sun fito su ma sun nemi shugabancin ƙasar nan. Duk da cewa wasu jagororin jam'iyyar ta su MD Yusuf sun koma da baya suka bi sahun sauran jam'iyyoyin huɗu na ganin sun tsaida Janar Sani Abacha a matsayin ɗan takararsu, wannan bai sa MD Yusuf ya yi ƙasa a gwiwa ba, ya ma ƙara zabura ya yi yana fafutukar ganin cewa an yi dimokuraɗiyya sahihiya. Tarihin Najeriya ba zai taɓa mantawa da 'yan mazan jiya irin su MD Yusuf da suka fito suka yaƙi wannan yunƙuri na Janar Sani Abacha ba. MD Yusuf ya zama shugaban ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa, wato Arewa Consultative Forum, a shekara ta 2000 ce. Kana ya sake fitowa takarar shugabancin ƙasar nan a shekara ta 2003, wannan a ƙarƙashin jam'iyyar Movement for Democracy and Justice, a inda bayan kammala zaɓen da aka bayyana ya sha ƙasa da shi da sauran waɗanda suka yi takarar, ya garzaya kotu domin ƙalubalantar zaɓen wanda ya nuna Chief Olusegun Obasanjo ne ya ƙara ɗarewa kan kujerar mulkin. Har ƙarshen mulkin gwamnatin Obasanjo a shekara ta 2007, MD Yusuf ya kasance yana takun saƙa da gwamnatin. MD Yusuf ya rasu a ranar 1 ga watan Afrilun shekara ta 2015, ya bar mata ɗaya da 'ya'ya biyar. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin na mazan jiya a wannan mako, a inda muka kawo muku takaitaccen tarihin Muhammadu Dikko Yusuf, wanda aka fi sani da MD Yusuf, ɗan siyasa, tsohon babban sufeta janar na 'yan sandan ƙasar nan, kuma ɗan sarauta. Ni Muhammad Babangida nake muku fatan alkhairi.